Kai abokina, kaga antin nan. Ai ku haka aka yi. Tar uba, Alkur'an ne sakarai sai na yi soyayya da ita. Alkur'an ta haɗa anti. Tar uba, Alkur'an. Kai gaba a hankali, wallahi ta fi ƙarfinka. Wallahi sai dai ni in fi ƙarfinta. I love you, aunty, I need you, aunty. Sakarai na ce love you. I love you, aunty, I need you, aunty. Sakarai ya ce gashi.
Sakarai kana sani nishaɗi.
Haba anti.
Ka zo mu zauna za mu yi taɗi.
Haba anti.
Soyayya na baka ka ji daɗi.
Haba anti.
Dan taka na kalli wannan taka ni ce anti.
Gashi ya zo yana son ki darling, darling anti. I love you, I need you, darling. Haba anti. Kalli wata ne haka ne haka. Haba anti. Na juya na juya ne haka. Haba anti. Na ƙara na danse ne haka. Haba anti. Dan murmusa murmusa. Kai abokina, kaga antin nan. Ai ku haka aka yi. Tar uba, Alkur'an ne sakarai sai na yi soyayya da ita. Alkur'an ta haɗa anti. Tar uba, Alkur'an. Kai gaba a hankali, wallahi ta fi ƙarfinka. Wallahi sai dai ni in fi ƙarfinta. I love you, aunty, I need you, aunty. Sakarai na ce love you. I love you, aunty, I need you, aunty. Sakarai ya ce gashi.
Sakarai kana sani nishaɗi.
Haba anti.
Ka zo mu zauna za mu yi taɗi.
Haba anti.
Soyayya na baka ka ji daɗi.
Haba anti.
Dan taka na kalli wannan taka ni ce anti.
Gashi ya zo yana son ki darling, darling anti. I love you, I need you, darling. Haba anti. Kalli wata ne haka ne haka. Haba anti. Na juya na juya ne haka. Haba anti. Na ƙara na danse ne haka. Haba anti. Dan murmusa murmusa.
Rahmatullahi ta'ala barakatuhu. Kamar dai da kuka sani, sunana Hanifar Rabilu Musa Ɗan Ibro. Ina ƙara sanar da ku cewa mun saki waƙar mu tamfaɗeɗiyan nan wacce kuka sani, I Love You Aunty ta biyu. Saboda haka ka nemi Sakare TV Waƙa, channel ɗin nan tamu mai suna Sakare TV Waƙa, ka danna subscribe sannan ka danna ƙararrawa. Ina sanar maka, in dai baka kalli ta farko ba ma, ka je ka nemi Sakare TV Waƙa, ka danna subscribe sannan ka danna ƙararrawa. Ka kalle ta kuma sannan muna sakar ta biyu zaka ganta in dai ka danna ƙararrawa. Saboda haka kar ka saki a baka labari. Ka je ka nemi I Love You Aunty ta biyu. Saboda haka za ku ga yadda muka tamfaɗo muku I Love You Aunty. Ta fi ba da abin da ake so, ta fi ba da muhimmanci sosai. Saboda haka in ka kalla ma ka za ka ce mai toyowa har ta 100, ba ma ta ɗaya ba ma ta biyu ko ta uku. Saboda haka ka je ka nema wannan sunan tashar ta mai suna Sakare TV Waƙa. Ka danna subscribe, za ka sha kallo. Salamu alaikum.
Jama'a, sunana Sakaran Waƙa. To, ni dai a wannan tasha baƙo ne ni, kuma ba baƙo ba ne don an sani. Kuma ina daɗe muku tallan fim ɗinmu ne na Gidan Hada-Hada. Domin Gidan Hada-Hada gida ne wanda aka haɗa cakwakiya. Kuma gida ne na haya wanda na kwana ɗaya ko kwana biyu ko kwana uku, amma mun zauna na dindindin a cikin gidan hada-hadan nan. Muna tsula tsiyanmu sarranmu, amma fa a fim. Jama'a, in kuka tashi neman wannan fim, ku neme shi domin ku naƙashe, kuma da a cikin channel ɗinsa Hada-Hada TV. Jama'a, sai a neme mu. Kuma na gode, na gode, kuma a ba mu haɗin kai a yi mana subscribers. In kuka yi mana subscribers, shi zai sa mu dinga saka muku fina-finanmu a kan lokaci. Na gode. Gidan Hada-Hada TV, don kar ku manta.
A gidan hada-hada kowa na hada-hada. Wancan hada-hada.
To kabo da uwan ɗaki na gashi. Mika musu jawabi.
Da jama'a, salamu alaikum. Duk da yayi murna da zuwan ku, to kun san yadda dai ajo yake, in ma ba ku sani ba ku sani. Barantana kun sani. Duk wanda ya zo nan zai zuba ajansa daga 5,000 abin da ya sama, haka daman muka yi ka'ida. Saboda haka ni wadda ake kira 'yar auta likita, saboda haka na zuba wa ƙanwata ajan ₦10,000.
A gidan hada-hada tabbas akwai mayu na kwandala.
A jama'a, assalamu alaikum. Sunana Hannafi Rabilu Musa.
Wanda kuka fi sani da Annabi Ɗan Ibro. Ina sanar da ku wannan aiki namu mai suna Gidan Hada-Hada. Ku kalli yadda ake wadaƙa da hada-hada a wannan gidan nawa. Za ku ci dariya da kuma a nishaɗantar da ku sosai da sosai, amma za ku ji daga bakin yaran nawa.
Sunana Abubakar Usman, wanda kuka fi sani da Kilina. Ku biyo mu a Gidan Hada-Hada, ana nan za a fara haska shi series series.
Sunana Safiya Ibrahim Yola. Ku biyo mu Gidan Hada-Hada, ana haska shi kala-kala. Muna nan muna ta har hada-hada.
Sunana Yusuf Sakaran Ibro. Ku biyo mu a cikin aikin hada-hada, za ku raƙashe, za ku nishaɗantu.
Sunana Rabi'a. Ku biyo mu a cikin shirin namu na hada-hada. Za ku raƙashe ku rabarbaje.
Sunana Inuwa Magaji, wanda aka fi sani da Blesa. Ku biyo mu Gidan Hada-Hada, za ku ga yadda muke gwagwatsulan mu sosai.
A gidan hada-hada kowa na hada-hada. Wancan hada-hada, waccan ma ita ma hada-hada.
Kinga, kina ina? Yaron nan kawai ina ganin a sanya shi a sasari, ni na gaji da neman magani.
Haba mai gida, ba haka ya kamata a yi ba, ka haifi ɗa a cikin ka kai ta cewa ka gaji da shi?
To magani nawa aka yi? Komai namu ya ƙare, amma har yanzu ba a samu waraka ba. Gaskiya ni ba zan iya ba.
To amma tunda abin ana tunanin shafar aljanu ne, me zai hana mu tuntuɓi Dr. Hafiz Muhammad Shuwaki?
Dr. Hafiz Muhammad Shuwaki?
Tabbas, in dai magana ake ta shafar aljanu, shine kat mai fitar da su. Nan take, saboda iko da Allah ya bashi, kana daga gida zai fitar maka da aljanu.
Eh to, tunda kin zo da wannan shawarar ya kamata in ɗauka. Dr. Hafiz Muhammad Shuwaki kika ce ko?
Tabbas, Dr. Hafiz Muhammad Shuwaki ba ma iyaka nan ba, har da sauran larurori da aka daɗe ana fama da su, ba a sami mafita ba, kamar matsalar sanyi, ulcer, rashin haihuwa da dai sauransu. Kuma mutum ne wanda yake aiwatar da aikinsa da ayoyin Alƙur'ani da hadisan manzon Allah. Tun kafin ka je kana da damar tuntuɓarsa a 08144613030 ko kuma 08022999691.
Ai kuwa tun yanzu zan fara kiran Dr. Hafiz Muhammad Shuwaki.